Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. Fati Muhammad ta bayyana wanda ta fi so a cikin jaruman da suke masana'antar Kannywood bayan hira da suka yi da tashar BBC. Wani hira dai da aka yi da Fati Muhammad ta jawo mutane da dama inda suka dinga magana a kai. Ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe don ku ji yadda batun yake. Fati Muhammad, wacce ta kasance tsohuwar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, wacce kuma ta yi tashi wanda tashen nata ya wuce duk sauran mata da suka yi tashi a cikin masana'antar ta Kannywood. Fati Muhammad dai ta yi tashenta ne a zamanin da Ali Nuhu da sauran manya-manyan jarumai wanda ake ji da su a wannan lokacin. Fati Muhammad dai ta bayyana fim ɗin da ta fi so, wanda shine Sangaya, a cikin hirar da suka yi da BBC. Sannan Fati Muhammad an mata tambaya shin menene ta fi iyawa ko kuma ya zame mata baiwa a rayuwarta, inda ta yi mamakin abin, inda ta ce ita dai Bafulatana ce, za ta iya tatsar nono ta kuma dafa shi ta mai da shi kindirmo, kasancewar ita Bafulatana ce kuma ba kowa ne ya san za ta iya irin wannan ba. Fati Muhammad dai ta bayyana wayannan abubuwa ne lokacin da ake ta hirar da ita. Fati Muhammad dai ta nuna cewar ita gaba da baya Bafulatana ce, sabida haka kuma ta iya aiki irin na Fulani. An sake tambayar Fati Muhammad a cikin lamuranta menene ta fi so ta ci, inda ta bayyana ta fi son ta ci shinkafa da wake, inda aka tambaye ta kuma a cikin masana'antar Kannywood shin wane ne ta fi son ta yi fim da shi, inda ta bayyana ra'ayinta da cewar ai ko bata faɗa ba ma mutane sun riga sun sani, ita dai wanda ta fi so ta ga ta yi fim da shi shine Sarki Ali Nuhu, kasancewar idan aka ba su rol tare wanda za su fito a fim suna yin shi ne da gaske, za su ji a ransu cewar wannan da gaske suke yi. Wannan ne yasa ta fi son ta ga ta yi fim da Ali Nuhu, shi yasa take matuƙar ƙaunarsa har zuwa yanzu. Fati Muhammad dai ta ci gaba da batu inda aka ci gaba da mata tambayoyi kuma tana ba da amsoshin tambayoyin, kasancewar wannan shiri na tambayoyi ne daga bakin mai ita wanda BBC suke gabatarwa. Fati Muhammad dai ta faɗi ra'ayinta inda aka sake tambayar ta da cewar shin yanzu menene take so a rayuwarta, inda ta ce ita dai yanzu abin da ta fi so shine ta ga ta sami wanda yake son ta kuma take son sa su yi aure. Fati Muhammad dai a kwanakin baya an dinga ganin ta da wani yaro wanda shi yaron nan jama'a da dama dai suna ta tunanin cewar ɗanta ne, wasu kuma suna ganin kamar ma tana da aure. Sai dai wannan bidiyo da ta yi ya nuna cewar lallai kenan a yanzu ba ta da aure. An sake tambayar ta menene ya sa ta shiga siyasa, inda ta ce ai ta shiga siyasa ne kawai saboda dai taimakon al'umma, kuma haka dai rayuwa take juyawa. An ci gaba da dai hira da Fati Muhammad kan cewa za ta iya dawowa fim kuwa, inda ta yi batun da cewar a'a, shi fim dai idan ya riga ya barka gwara ka bar shi. Shin Fati Muhammad menene ya fi burge ki? Inda ta ce lokacin da aka zo taron aurenta mutane ne daga ƙasashe da gurare daban-daban inda aka cika, cikar ta kai cika. Ta ce wannan shi ya fi ɗaukan hankalinta kuma ya fi burge ta, kasancewar in dai kana da mutane a duniyan nan to tabbas ka yi nasara ta farko. Fati Muhammad dai ta ci gaba da batun inda an mata wata tambayar take yin dariya, wata kuma tambayar ta yi shiru ta yi jim sannan ta ba da amsoshin abin da aka tambaye ta. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.